Bayan cire tallafin mai da gwamnatin Najeriya ta yi, hakan ya jefa mutane da yawa cikin mawuyacin hali na rayuwa, ciki har da almajirai. Almajirai da yawa sun koka da irin mawuyacin halin da suke ciki a yau, sun bayyana mana cewa sun tsinci kansu a cikin wani irin yanayi na rashin abinci.
Wani ɗan uwanmu almajiri da bai da lahiya, sai da ya kwana guda bai da lahiya. A makarantar ma sai da muka haɗa mai kuɗi tukunna aka je aka kawo mai abinci. Tukunnan kuma aka zo aka haɗa mai kuɗi aka siyo mai magunguna da abin ganna aka yi mai allura. Bai daɗe tashi ba ya tashi, amma ranar Juma'a muna samun abinci bakin iya gwargwado dai, amma Asabar, Lahadi gaskiya abinci bai wadatar mu. Dole sai mun sha wahala tukunnan muke samu. Ko mu yawancin mu sai dai muka kwana da yunwa gaskiya.
Mu almajirai ba ma samun abinci, mu je bara wani har kwana yake da yunwa bai ci abinci ba, ya tashi ya ce bai lafiya. Wasu 'yan gidan ma bara suke zuwa suna yi, kuma in muka je wani wurin ma koro mu ake yi. Shine yanzu ma 'yan uwanmu in ba sa lafiya, da yawa daga cikin mu almajirai ba ma samun abinci, da yunwa muke kwana kamar za mu mutu.
Shin ko menene fa'idojin koyawa yara karatun Alƙur'ani mai girma? Na tuntuɓi malamin addinin Musulunci Imam Yusuf Shu'aibu Az-Zuhudi.
Wani malami da ake ce ma Arif Suleiman a cikin littafinsa Tarbiyatul Auladi ya buɗe babi guda ɗaya, falala koya ma ƙananan yara karatun Alƙur'ani mai girma. A wannan falala babba ce, ya ce ya kamata a riƙa koyar da yaro karatun Alƙur'ani mai girma daga shekara 7 zuwa shekara 14, saboda a wannan lokaci ne ƙwarwar yaro take ƙara tasawa kuma take ƙara nuna kuma take ƙara idrakin abubuwa. A daidai wannan gabar idan ka ƙyale yaron ka wani abu ya ɗauke hankalinsa, to zai tashi babu wannan tagomashin Alƙur'ani mai girma. Imamu Shafi'i ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7. Saboda haka nan akwai falala ƙwarai da gaske a cikin haddatar da yaran littafin Allah Ta'ala.
Idan an bi ta ɓarawo sai a bi ta mai kaya, ko menene illolin almajiranci a wannan lokaci da muke ciki? Malam Ladan Shehu Ami ga abin da ya bayyana min akan lamarin.
Illa ta almajirci shine kashe rayuwar yaro. Za ka ga yawancin su wanda suka taso a haka ɗin nan, to sai ka ga sun koma wasu irin makaskantan mutane, kuma waye wasu ma da fikirarsu ta zamani ta zama wata iri, domin tarbiyyar da aka yi musu ba tarbiyya ba ce wadda za ta taso ta kai su ga matakin ci gaba. Yawancin su malaman su suke ma ayyuka. In lokacin gona ne, ina fatan wani ya samu lokaci ya bi makarantun nan ya gani yaran nan ake kwashewa a kai gonan malam su ta aiki, ba su yi aiki gonar ubansu ba, an kai su gonan malam. Sannan kuma ko bara suka je suka yi wasunsu sai sun kawo gidan malam, sai malam ya gama ɗanɗanawa ya zaɓi wanda yake so, sannan zai ba su, su su je wanda suka samu suka ci. Wasunsu ma sun rasa rayuka su da yawa ta hanyar ƙazuwa ba magani.
Almajiranci dai ya samo asali ne tsawon shekaru 50 da suka gabata a ƙasar Hausa. Gwamnatoci da suka shuɗe sun yi ƙoƙarin shiga cikin lamarin don samar da tsari na musamman wanda zai rage raɗaɗin wahalhalun da almajiran ke sha, amma abin ya ci tura. Ahmad Abdallah Shu'aibu, Alfijir Radio.